Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Sunana Darakta Bashir G. Sharif, ɗaya daga cikin masu ba da umarni a masana'antar Kannywood. To, zan ɗan yi magana ne akan wani short film da na shirya domin gabatar da shi ga al'umma, kuma da aka yi ciza, ma'ana ɗan takaitaccen talla, bayyana tallan a kafafen sada zumunta ya janyo ƙananan maganganu ga mutanen da ba su fahimci me nake so na yi ba. A wannan short film mai suna Sha'awarki Nake, an shirya shi ne domin ƙalubalen da muka tsinci kanmu a yanzu na matsalar auratayya. Saurayi zai auri mace, sha'awarta yake. Mace za ta auri namiji, sha'awarsa take yi, ba wai za ta aure shi ba ne a matakin su yi aure su raya sunnar ma'aiki. Wannan dalili shi ya janyo koma baya, za ka ga lamari na auratayya ya taɓarɓare, yawan sakin aure ya yi yawa a wannan society namu mai albarka na Hausa Fulani. Wannan dalilin ya ja hankalina a matsayina na darakta kuma Bahaushe mai kishin Hausa Fulani, mai kishin addinin Musulunci, na ga wace irin gudunmawa zan bayar. Shine na soma tunani, tunda al'amura sun koma kafafen sada zumunta, bari ne wani short film wanda zai nuna illar auren sha'awa. So amma daga lokacin da aka sa cizar wannan fim ɗin, sai na soma samun ƙalubale daga mutane, suna ganin cewa kamar na yi haka ne domin na nemi suna, domin na abin da zai zama na batsa ne, saboda mutanen mafi akasari a yanzu sun fi karɓar batsan. To wallahi ni ban yi ba domin na ɓata sunan masana'antar Kannywood, ban yi ba domin na ɓata a sunan society na Hausa Fulani, ban yi ba domin na ci mutuncin addini na. Na yi ne don na kare sunnar ma'aiki, manzon tsira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda na san aure yana da matuƙar muhimmanci, saboda ni ɗan aure ne, aure ne ya samar da ni, aure ne ya kawo ni matakin da nake kai. Sai na ga cewa wannan magana ta aure magana ce muhimmiya, wanne gudunmawa zan bayar? Sai na ga bari na yi short film wanda ake sakawa a kafafen sada zumunta wajen wayar da al'umma illar auren sha'awa. Amma mutane sai suka yi ta yi min comment, wasu na zagi na bayan ba su kalli wannan program ɗin ba. Ina fatan za a yi min adalci. Wannan program ɗin zan gama shi, kuma in na gama shi ba zan nuna shi ba ma sai na kai shi hukumar tace fina-finai, domin ina da kyakkyawar alaƙa da su. Ni mutum ne mai bin tsari na shugabanci a 100%, kuma mai kishin wannan sana'a, mai kishin a ce wannan sana'a ta wuce matsayin da take kai. Sannan ina kira ga 'yan uwana musulmi wanda ba su yi min kyakkyawan zato ba, su tsaya su ga wannan abin da nake so na gabatar na wannan program ɗin na Sha'awarki Nake. Na san cewa in Allah ya yarda, maimakon su zage ni ma za su yaba mun, su ce na ɗauko wata matsala wadda take damun Hausa Fulani society ɗinmu akan auratayya domin wayar da al'umma, saboda babu wata hanya da ake wayar da al'umma wadda ta wuce kafafen sada zumunta. Wannan shine dalili na na shirya wannan program mai suna Sha'awarki Nake. Ban shirya wannan program ɗin ba don batsa kamar yadda na gaya muku a baya, ko kuma cin mutuncin addini na, ko kuma al'adata ta Bahaushen mutum wadda nake alfahari da ita a koda yaushe, kuma duk inda na ce ina alfahari da ni Bahaushe ne kuma musulmi ne. So da haka a daidai wannan lokaci nake so zan yi sallama da ku, kuma ina wa kowa fatan alkhairi, kuma ƙofa ta a buɗe take.
Duk wanda yake da wani tunani a kan wannan program da na shirya, a ƙofa ta a buɗe take da ya kirawo ni ya sake gaya min wani abu don na ɗauko wannan aiki zan ta yin sa in ga cewa na ba da gudunmawa wajen kawo ƙarshen matsalar aure a ƙasar Hausa a halin da muke ciki. 'Yan uwana da suke faɗin duniya, zan iya cewa ƙofa ta a buɗe take da duk wanda yake da tunani a kan wannan matsala ta auren sha'awa da ta addabi society ɗina, ƙofa ta a buɗe take da ya bani shawarwari wajen gabatar da wannan program domin mu ga mun yaƙi wannan al'amari. A daidai wannan lokaci zan yi sallama da ku, sallama irin ta addinin Musulunci, sai mun sake haɗuwa da ku a wani shiri na gaba. Kamar kullum dai ni ne naku Darakta Bashir G. Sharif, kamar yadda na gaya muku a baya, ɗaya daga cikin daraktoci masu ba da umarni a masana'antar Kannywood.